Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tir da sace ɗalibai a jihar Kebbi da kuma mutuwar Birgediya Janar Musa Uba da wasu sojoji a jihar Borno. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya nemi ƙarin jami'an tsaro a jihar bayan harin da aka kai wa masu ibada a coci. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tashar ta Hausa News Today. Majalisar Dokoki ta jihar Nasarawa ta buƙaci gwamnan jihar Abdullahi Sule ya ɗauki matakin gaggawa saboda matsalan tsaro. Gwamnan Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya nemi ƙarin jami'an tsaro a jihar bayan harin da aka kai wa masu ibada a coci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗage tafiya zuwa taron G20 saboda hare-haren Kebbi da Kwara. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya isa jihar Kebbi domin jajanta wa iyayen ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar da kasafin naira tiriliyan 1.3 na shekara ta 2026 ga majalisar dokokin jihar. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana mai labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section.